Ko batu akan al'amarin Annabi Ibrahim da kadiyar ‘'ya'yansa guda biyu, shine Annabi Isma'ila da Annabi Ishaqa. Wanda aka ce a yanka shi ranar sallah ɗin nan, ruwaya ta gidan manzon Allah suka tabbatar mana cewa Annabi Isma'ila ne. Wani ba'azi kuma abin da ya shafi wasu malaman sukan ganin Annabi Ishaqa ne, amma kuma hujjoji sun gabata tun daga wa idh yarfa'u Ibrahim alqa'ida min albayt wa Isma'ilu. Kuma a wannan lokacin ne wannan qadiyya ta faru. Dama an ce walamma balaga ma'ahu sa'a, to sun fara sa'ayin ne ai wa idh yarfa'u Ibrahim alqa'ida min albayt wa Isma'ilu rabbana taqabbal minna innaka antas sami'ul da sauransu. To shikenan, kuma inda suka ce rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, abin nan ƙarshe inda suke cewa waja'alna muslimaini laka wa min dhurriyyatina. To nan sai aka ce falamma aslama wa tallahu lil jabin, lokacin da suka sallama su musulmai ne laka, sai ce falamma aslama. Kaga nan ta ƙara fitowa su waye suka yi wannan aikin na batun cewa a yanka, waye aka yanka, wane ne mai yankan? Mai yankan ba a musu a kansa shine Annabi Ibrahim, wanda aka yanka din daman shine. To kuma kamar yadda na kawo wani Bayahude da ya zo yake cewa da Imam Alwatara, ya ce mun san ayan nan fa Annabi Isma'il Allah yake nufi, hasada muke muku saboda Ishaqa ai shine kakanmu, ta ɓangaren sa muka fito, so muke a ce mu ne da girma. Ka gani ko? To kaga wannan ai shi kansa ya isan mana abin da ya shafi hujja. To shikenan aka gama batun Annabi Ibrahim da ‘'ya'yansa guda biyu, kuma aka yi maulidinsu, aka yi mana gaba ɗaya uku, 3 in 1. Aka gama aka ce aka yi ziyara, a gani ko, salamun ala Ibrahim, a gani ko, a wani wajen ma aka ce kuma wa ala Ishaqa. An lura? To shikenan, da Allah ta'ala ya gama ba mu wa'annan ba tarihi, sai ya ce kuma har wala qad mananna ala Musa wa Harun. Musa da Haruna su ma tabbas mun yi baiwa a gare su, su ma mun musu baiwa, su ma mun hore musu irin abin da muka saba horewa bayinmu na gargaru. Wani irin baiwa ne aka yi wa da kyauta? A gani ko, mannanu Allah kenan. To kuma kalmar mannu tana zuwa da ya danganta da me zo a gaba. Kaga akwai inda aka ce ay yamunnuna alayka an aslamu qul la tamunnu alayya islam, suna maka gori sun musulunta, yanzu kaga an yi yawa, ka ware su kana ganin cewa ƴaƴanka ne a gaba. Qul la tamunnu alayya islamakum walakin Allah yamunnu alaykum, min gorin kun musulunta, Allah ne zai muku gori. Kaga shi Alfazazi yana kawo daga sifofin manzon Allah, yake cewa wa mannun bila mannin wa asmun bila atabu, ko wa mannun bila mannin, mai kyauta ne baya gori. To kaga kalma ɗaya ce amma ya danganta da ina ne ta zo, ka gani ko? To mannanu Allah ne sarkin kyauta, ka gani? Har wala Allah shine mannanu, shi ma sarkin gori. Duk abin da ya ga in ya ce shi yayi ka, za ka je ƙarya ne? Waye zai ɗaga hannu ya ce da Allah shi ma shi yayi shi? Eh, an ce akwai wani mara lafiya an gaishe da wanau bai da lafiya, sai danginsa suka zo duba shi. To yana daga cikin wanda suka ɗan fara samun sauƙi, har ma yana ɗan fitowa waje ɗan aikace aikace. Da sai kawo ziyara wajen nasu, sai suka ce masa da Allah ina ne an kawo wani wani kaza. Kai magana raɗi ɗaya kwatanta masa inda wancan yake. Sai suka je suka ziyarci nasu mara lafiyan suka dawo. Da suka zo su fito sai yake ce masa to ya mai jikin? Sai suka ce to jiki gashi nan dai, mutum yana cewa shi ne Allah. Sai wannan mutum da suka tambaya ce shi ne Allah? Ya ce bari in je wajensa in yi shi jiya jiyan nan ya zo ya ce shi ne Allah. Ko aka lura ba? Ya suka ce kai kai kai, ashe wannan abu na mun ma. Ko aka lura ta kaga da saboda haka ya ce jiya jiya ya yi shi, amma ya ba da cewa shi ne Allah, to wallahi ba zai yarda, bari ya je. Sai suka rugo da zai ce kai wannan abu na mun ma hauka ashe. To aka bari yana yawo shi kuma to ai na wai an samu sauƙi ne. To kaga irin wannan kenan ko? To amma shi Allah madaukakin sarki shine zai ce yayi ba tare da an yi dam ba, ka gani ko? To shine zai ke cewa a nan gun wala qad mananna. To a nan za mu ce Allah ya wa Musa da Haruna gori? A to nan ta baiwa ce. Tabbas mun yi baiwa zuwa Musa da Da Haruna, amincin Allah ya tabbata a gare su. Ka gani ko? Yawwa, yake cewa an amna ala Musa, mun yi ni'imomin mu ga Musa da Haruna, wa najjaynahuma wa qaumahuma, kuma muka tserar da su Musa da Haruna, jam'in tasniya, wa qaumahuma, da mutanen su su biyu. Ku duba wani abu nan da Allah ya haɗa. Yanzu aka ce al'ummar musulmi na Annabi da Ali ne, ƙila wani ya garau ko mananna ala Muhammad wa Ali. A gani ko? Wa najjaynahuma wa qaumahuma min al-karbi al-azim. Haka yake misalin. To kuma haka yake kamar Dan Fodiyo da Shehu Abdullahi na Gwandu. Mun yi baiwa ga Dan Fodiyo da Shehu Abdullahi na Gwandu. An lura? Wa najjaynahuma wa qaumahuma min al-karbi al-azim. Da shi ɗauki magana kai gaba da ita. An lura? To shikenan. Wa najjaynahuma, sai muka tsere da su su biyu, wa qaumahuma, da mutanen su, min al-karbi al-azim. Anan darasin da za mu fitar, mutanen Haruna daban da na Musa. To amma me yasa Allah ta'ala ya ce qaumahuma? In ka ba Haruna ka bi Musa, in ka bi Musa ka bi Haruna. Shikenan. Yanzu misali ba akwai Allah da Annabi ba? Ko? Yanzu sai ana iya cewa abin nan ibadahuma, bayan Allah da Annabi. Inda ƙwaƙwalwa ta balaga za a iya faɗin haka. Da ƙwaƙwalwa a balage, in ka je ilimin arifai, dattawan arifai wanda suka narke Allah ta'ala, su duk sun iya wannan yaran. An lura? Amma wanda yake feshan, in ka bai masa wannan magana sai ka sa ya mutu. An lura? Amma in ka tsaya ka kalli lamarin Allah da Annabi a dunkule fa ya haɗe su, la ilaha illallah Muhammadur rasulullah, kuma abadan ba a rabawa. Komai za a raba, wani zaman sa daban, wani zaman sa daban, sallah daban take, azumi daban yake, zakka daban take, hajji daban take, amma Allahu da Muhammadu a haɗe suke. To in ba da ilimi ba, shi Allah ya riga ya haɗe a ida, kuma ana ganin sa a rabe. Ko to in kwakwalwarka ta raba Allah da Annabi, to ko raba biyu bai kai mahaukaci ne. In dai kwakwalwarka ta raba Allah da Annabi, ya ce wannan daban ne, wannan daban ne, to ka haukace, sai dai neman magani kuma. A gani ko? Amma khatir shine zai bambance. In ka ce Allah, kana nufin mahalicci. In ka ce Annabi, kana nufin ma'aiki. In ka ce da Allah maulana, kana nufin ma'aiki. In ka ce rabbi Allah, kana nufin mahalicci. A gani? In ka ce rabbi Muhammad ko rabbi nabi, kana nufin mai tarbiyyarka, jagoranka. Duk kalmar nan za a saka Annabi, za a saka Allah. To amma na san iya nan ma ƙila yanzu wani an ba shi aiki ya je, to ka je kai ta bincike, ko kai ƙoƙari ka raba Allah da Annabi, ko kuma kamar za ka haɗe in ka san ka raba su. Amma dai ba za su raba, kana raba su to ka rabu da imani. Yanzu kai ba mumini. To daɗa, to shikenan, Musa da Haruna ne ya sa muka ɗauko. Ka gani ko? To saboda haka in ka bi Musa ka bi Haruna. Don haka shi abin da ya shafi wakilci da amana na wanda ake wa wakilci, to mutanen wakilin wancan da yake wakilta, to duk ɗaya ce, ba wani bambanci. In ka ji mutum yana kaza kaza kaza, to ya nuna shi jahili ne, kidahumi ne. An lura? To shine a minar karɓi azim, daga bakin ciki mai girma. Bakin ciki mai girma shine al'amuran Fir'auna da Fir'aunawa, Fir'auna da mutanensa sun jagula al'amura sosai. Lokacin Fir'auna da mutanensa bai da bambanci da lokacin Najeriya a yanzu, bai da bambanci da wannan tadakul da aka yi cikin harka, ake so a daddagula lamura. Lokacin Fir'auna haka aka yi, ba ya dagula ya tura mutanen cikin mutane har da aka halakar da Fir'auna da sauran tarkace. Yayin da Musa iba ana gaba fa, wasu daga cikin ce ija Allah na alihan kama da mu mu ma sama mana Ubangiji abin bauta. Kaga yanzu ana jiki kenan. Ka gani ko? To ba bambanci da irin wannan abubuwan da kake ji da gani. Ka gani ko? To saboda haka sunnan Allah ce ba ta canzawa. To ya ce wa nasarnahum, nan kuma sai aka ce mukan ba su nasara da jami'i, jami'in takfir. Wa nasarnahum, ba a ce wa nasarnahuma ba. Kaga ai daga baya ya ce wa najjaynahuma ne ko wa qaumahuma, mun tsayar da su su biyun da mutanen su su biyun, min al-karbil azim, daga bakin ciki babba.
Kamar yanzu Allah ta'ala ya kawar da wannan jaraba da ake ciki, to Allah ya taimaki Sayyid da mataimakinsa. Ko bari kada in ce Sayyid da mai, bari in ce Mahadi da mataimakinsa, ba shi kenan ba? Ko saboda a huta, ka san wani dan rigima ne. To sai muka taimaki Mahadi da waye mataimakin Mahadi? Malam Zakzaki hafizahullah. Mananna alal Mahadi wa Ibrahim. A gani ko? Wa najjaynahuma wa qaumahuma min al-karbi al-azim. To yanzu sai a ce wa nasarna hum, kuma muka ba su nasara da Mahadi da Ibrahim da mabiyansu. Yanzu sai aka haɗe ya zama jam'i takfir, da Musa da Haruna da mabiyansu, sai aka haɗe suka zama jam'u taksir. Aka ce wa nasarnahum, muka ba su nasara su dukan. Wa kenan? Yace mana Musa wa Haruna wa qaumahuma, da Musa da Haruna da mutanensu. Ka gane ko? Fakanu humul galibin, sai suka zama su ne marinjaya, su suka yi nasara. To mu ma Allah madaukakin sarki ka bai Imam Mahdi nasara da Malam Zakzaki da kuma mutanensu. Kuma Allah madaukakin sarki ka sanya a ka ɗora Mahadi da Malam Zakzaki da mutanensa akan azzalumai, albarma annabi. A to shikenan, yana ce ala fir'auna wa qaumuhu, akan fir'auna da kuma mutanen fir'auna. Ka gani ko? Wa atainahumul kitaba, kuma muka ba su littafi, ita ce mai at-taura. Gashi ma mai tafsiri ce at-taura al-mustabin al-mubayyin, mai nuna daidai da ba daidai, mai wanda zai ce ai kaza a bar kaza, shine mustabini, mai haska musu hanya. Wa hadainahum as-siratal mustaqim, kuma mun shiryar da su wa as-siratal mustaqim, sun san shi. In ka koma Fatiha da tafsirin ta, kaje ka bibi malamai da suka magana akan me ake nufi da siratal mustaqima. Yanzu nan Allah ya daina gwada mana da Musa da Haruna, mun gwada masa Ali kuma sun san shi kuma sun masa baya. Mu wannan a gida muke tafsirin, me yasa za mu faɗa haka? An lura? Yawwa, mun gwada mana siratal mustaqima. Kai da baka san siratal mustaqima, je ka nemi ilimi na malamai. Amma abin ban mamaki, waɗansu ba abin nan ba tafsirin masana ruwa suke iba ba, a tafsirin 'yan sarin kifi suke iba. Wanda yawa aka yi aka fito da shi suka ɗiba, suka je suke su soya, su fidda ƙawa, su fidda tarwaɗa, su fidda ƙunƙu, su fidda waye. An lura? Amma wanda ya ebo ɗin, ƙila ma ƙunƙu ne suke masa, ce shi bai ma san kifin ba, shi bai ke ɗebo a ruwa. Amma sai ga 'yan sari da yanzu kuma an bi kamar yadda ake cewa Najeriya a hannun 'yan sari ko? Yawwa, musulunci a hannun 'yan sari. Yawwa, kamar yanzu mu ce harka a hannun 'yan sari. Ko baka lura ba, yanzu ake ta sare-sare. An lura? Yawwa, yanda musulunci ya shiga hannun 'yan sari, to yanzu ma harka ne ma to shi kenan ma, amma dai bata zai hannun 'yan sarin dai yanzu tukuna. Har sai sun gaji sun sare, sun ce ba su iya ba, ce oke ba ku iya, ya ce to shi ke mu ma dan ba mu muke ba, Allah ne yake. Ce to jama'a ku zo mu tafi yanzu harka ta da hannun mai ita. An lura? To shi ne. To saboda haka sai ya zamo rishin sauraron menene waɗanda suka kawo addinin nan kaco kaf. Kaga dai nan ana cewa Musa wa Haruna, mananna ala Musa Haruna. Haka nan Allah ya baiwa ga Ali da Muhammadu. In ba Ali ne ya fassara maka aya ba, duk wanda ya fassara maka to ka tuntuɓi Ali ka ji haka take. In ya ce eh haka ne, in ya ce a'a, to fassara da Ali ita ce daidai. To amma mamaki jama'a sun bi mufassirai da yawa rututu, amma ba sa sauraron fassarar iyalan gidan manzon Allah. Kuma ita aka ce mu tsaya mu ji, kuma ita ce hujjar mu akan siradi. A Qur'anin nan ne aya ɗayan ka fassara ba sai an tsaya da kai akan siradi. Wannan aya da ka fassara aka ka tabbata haka take, daga ina waye ce ma haka take akan siradi? Jama'a ku rubu bala'in da yake kan siradi. Akwai wani abu da ake ɗorowa a wani application, za ga an sa mutum ko mace ko namiji yana tafiya a kai. Ko to wani siradi ne ba suka yi ba. Wani gun kaga yayi faɗi, wani gun ya dada tsiriri, wani gun ya zama yayi doro, an zuba ma wani abu mai santsi. Ga wani yan ciyayi sun fito, kuma ciyayi masu gautsi, in ma ka kama ba riƙe ka za su yi ba, masu santsi, jikinsu yana da yauƙi. Ga ƙasa kuma rami ne, ba ka gano ƙarshen ramin, kuma hanyar yar siririya, wani gun ta faɗi, wani gun ta siririya, wani gun ta lagalaga, wani gun sai an yi tsalle ya yanke an samu gab, sai an yi tsalle za a tsallake. To haka fara wani fa zai tsallake siraɗi an yi tafa kai. Wani lokacin yana mutumin ƙwarai sai ya ga hanyar da faɗi har da inuwa. Wani lokacin in sabis ɗinsa ya ɗauke, hanyar ta sirirince ko ma gun ya yi duhu.
Ta siririya, gashi ƙasa rami ne, in yi sulluɓa haka fa siraɗi yake ba. Ka gani ko? To sai aka ce mana an sayan mana da siraɗi mustaqimi. Siraɗi mustaqimi shine alin nan in kai min baya, to siraɗin ka in ka hau kai za ka gan shi tal baɗo ɗar cikin nutsuwa, tafi ma kana gyangyaɗi baka da matsala. Ka gani ko? To Allah ya ce mun gwada musu siratal mustaqima, kuma abin da ya shafi wata rakana alaihi ma fil akhir, ko muka bin musu kyakkyawan yabo ga na ƙarshe. Salamun ala Musa wa Harun, kai aminci ya tabbata ga Musa da Haruna. A gani wannan shine hakikanin maulidi. Allah ya ba mana tun duk da ba a kawo daga haihuwa da wai, amma dai an ba mu tarihin su da aka ya tsakiya aka ba mu tarihi, sai aka ce aminci ya tabbata ga Musa da Haruna. In muna maulidi ya muke yi? Aka yaba annabi aka kawo tarihi, ba a karanta ziyara? To kaga sunnar Allah ce maulidi. Ila wani ya ce to ai sunnar da Allah ce ai ba sunnar annabi bace ko? A ai akwai abin da annabi bai ba, Allah ne kaɗai yayi. Akwai kuma akwai abin da annabi yana yi Allah bai yi, amma kuma shi ma sunna ne. Akwai abin da kuma Allah yana yi, annabi shi kuma sai ya ga dama in ma zai yi, bai ma zama dole akan annabi ba yi. An ce mana inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad. Kullun Allah yana nan salati yake annabi. Kai wannan bawa kullun yanda annabi yayi kullun yake sallah zuwa ga Allah, shi ma haka Allah kullun yake wa annabi salati. Ah, ku duba ku gani ina masu ƙoƙarin raba Allah da annabi. Annabi kullun sallah, Allah kullun salati. Subhanallahi. Kuma ya ce mu taya shi, mu taya shi kamar yadda annabi ya kawo mana sallah ya ce shi ma mu taya shi. Shi ma Allah ya ce ku wanda kuka imani ku taya ni mai taimaka salati. To wannan tsakanin waye zai shiga ciki ya ce zai raba? Eh, to shikenan. Na san wata muna karanta falalar salati a Fodiya cikin yara. Ammar yana ɗan ƙarami lokacin, ɗan gidan Ali Adamu, ba Ammar ba ne, Muhammad ne. Sai na ga falalar salati nake cewa yanzu daga cikin ibadu wanne ne kaga Allah yana yi? Allah yana azumi, a yana sallah, a yana zakka, a yana aikin haji, a yana da aka jero ibadun nan. Aka ce da Allah baya yi. Ashe kai Muhammad dan gida da yake yana ƙarami ya shiru dai yana namu da ake faɗa. Na ce masa amma Allah yana salati ga annabi. Aka ce eh. Na ce to wannan shi kadai duk aiki ga ta ina gane falalar salati, ba abin da Allah yake a cikin ibadu gaba ɗaya salati. Sai da kammala komai sai Muhammad dan gida da Adamu Gobara ya haka ya ce malam ina da tambaya. Na ce na'am. Ya ce da gaske Allah baya sallah? Ko baka lura ba? Da gaske Allah baya sallah? Na ce eh Allah baya sallah. Ai sallah Allah bautar Allah ce. An lura? To kada mu ce salati bautan annabi ne shi yasa. An lura? Amma bari mu ƙyale wa'annan mutanen kan masa wala. Ai sallah bautar Allah ce. To zai bauta kansa da kansa? Yawwa, amma annabi yana sallah saboda me? Bautar Allah ce. To shi ma da Allah ya ga dama zai rama abin da annabi yake biki ne. An lura? Shi ma ya ce ayi salati kuma a zo a taimaka masa ma. Ya kure Allah ga sallah ko? To ni ma ku zo ku taimaka mun kure shi mi taimaka salati. Ko baka lura ba? Sai Muhammad dan gida Ali Adam Gobara ce na rantse da Allah ne ma na daina sallah. Tun da dai Allah baya sallah shi ma ya daina sallah. Saboda to sai da na ɗauka iya aji ne. A kawai wata na je Hajiya Zalai ta aiko a kira ni. Sai na je aka ce malam zai ne wani bayani aka yi ne a Fodiya. Muhammad fa ya daina sallah, ya ce shi ya daina sallah tunda Allah ma baya sallah. Salatin annabi kawai kullum ya zo riƙe jarbi yanzu a sallah ce abin da Allah bai kuje ku yi ta yi. Ni sallah ne. Ko galura da ke muka shawo kan Muhammad dan gidan Ali Adamu Gobara. To yanzu Allah mu da muke da ƴaƴa masu irin wannan idraki, ya za ka zo ka ce za ka raba su da annabi? Allah sallah ma dai nan da Allah ba yi, amma salati tab ya riƙe kam. To ina ya haƙiƙa ga wanda ya haƙaƙe wal haƙiƙa wa sha Allah an yi arifan nasul haƙiƙa wal haƙiƙa hiya al haƙiƙa, in ji malam turu ko? Sha Allah an yi arifan nasul haƙiƙa wal haƙiƙa hiya al haƙiƙa, ita ma aka dunkule a dunkule, haƙiƙa ita ce haƙiƙa. To wannan shine. Amma ba mun ce Muhammad yanzu ba sallah ba, a'a mun da shi kan network, ai mun nuna masa ai gasa ce ya tsakanin Allah da Annabi. Yanzu waye zaka taya waye ba zaka taya ba? Ka taya Annabi yawa Allah sallah, ka taya Allah yawa Annabi salati shi ma. An lura?
To wannan shine ba kama kama ake jama'a. To yanzu da Allah wani ya ce wai zai zo ya raba wannan tsakanin, ai sai ka bar shi da kansa ya ta yi. Kamar yadda Malam Zakzaki yake cewa, kamar mutum ne ya zo da bokiti ce zai ebe teku. A matsayin ka na mai hankali sai ka kama da kokowa ka ce wallahi ba za mu yarda ba ka ebe mana teku. Ko zo da wani ɗan magirbi da bokiti da ɗan kwano yana iban dala yana fitar da ita bayan gari yana zubi, ya ce kwashi ta zai daga nan da take. Sai ka gama da rigima ka ce zai ebe mana dala jama'a ko Goron Dutse, za ka biye masa? To mutumin da ya ce zai raba Allah da annaba, in ka biye masa ma kai ma ka zama wani iri. Sai dai in daman can baka ma yi ittila'i akan waye Allah ba waye annabin. Annabi ne bai ce mana fa ya Ali, la arifu Allah illa ana wa anta, wala arifuka illa Allah wa ana, wala ya'rifuni illa anta, illa Allah wa anta. Ba wanda ya san ni sai kai da Allah, ba wanda ya san ka sai ni da Allah, ba wanda ya san Allah sai ni da kai. Akwai wani ɗan iska da ya so ya mana ka ce na ya zagi, ya mana magana akan wannan fagen ya ce zai raba, in ba mahaukaci ba ne shi. Ta bakin manzon Allah, ba a san ka ba sai ni da Allah, ba a san da ba sai kai da Allah, ba a san Allah ba sai ni da kai. La ilaha illallah Muhammadur rasulullah. Jama'a to shikenan mu wuce. Allahumma salli ala Muhammad. To shikenan ya ce mana amince ya tabbata ga Musa da Haruna, amince ya tabbata ga Muhammadu da Ali. Haka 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 kuma tafi da magana har ƙarshe. Wa inna Ilyasa, yanzu an gama da wancan magana. An lura? Yake cewa inna kazalika, ne haka muke saba sakawa wanda suka yi ihsani wajen biyayya a gare mu, suka bauta Allah kamar ga su gashi. Ka gani? Innahuma min ibadina almu'minina, su biyun nan suna daga cikin bayin mu mu'minina. Innama waliyukumullah wa rasuluhu walladhina amanu alladhina yuqimuna salata. Su kuma suna da wannan muqamin na amanu. Ka gani ko? Wa inna Ilyasa, mu lura da Ilyasa lami daure yake a nan ko? Amma a Hausa ana cewa Ilyasa ko Ilyasu ko Iliya da kisra akan Iliya, amma nan an ce Ilyasa. An lura? Laminal mursalin Bilal ladhi shi ma yana daga cikin ma'aika. Idh qala liqaumihi, musamman lokacin da ya ce da mutanansa, ala tattaquna, shin ba za ku zo ku hau daidai ba? Shine taqwa. Ittaqullah shine ka tsayu inda Allah ya ce ayi ayi, abin da ya ce ka ayi ka bari, shine taqwa. Ka gani ko? Ala tattaqun, shin ba za ku zo ku yi daidai ba? Kamar Malam Zakzaki tunda ya ta shekara 40 da wani abu yana cewa da ahalin Najeriya ala tattaqun, har yanzu ba a da abu Allah ba. Yanzu ba Allah ake biyo, eh, ba abun Allah a Najeriya, ba abun Allah a Najeriya yanda Allah ya ce a bi shi. Ka gani ko? To shine Ilyas hima ya isar da sako ga jama'arsa, ya kira shi ya ce shin yanzu lokaci bai ba ku dawo abu Allah? Shine ya ce ba za ku ji tsoron kufur, butulci ba, wani ma'asi da sabo. Ala na hawi istifham, yayi musu magana a bisa abin nan din istifhami. Ka gani ko? Yake cewa abin nan atada'una ba'alan, sai ku je ku rinka bautar gunki, shine ba'al. Ka gani ko? Ka san akwai Lata da Uzza da Manata da salisatul ukra, duk gumaka ana samun suna. To shi ma nan gunki ne mai suna Ba'al. An lura? Sai ce kuke bautan Ba'ala, bai ce sanaman ba, sai ce a ta'buduna ba'alan, kamar yadda abin da ya shafi Lata gunki ce amma sunanta Lata, Manata gunki ce sunanta Manata, Hubal gunki ne sunansa Hubal. To shi ma nan Ba'al gunki ne da ake bauta a lokacin sa. Shi Annabi Ilyas ya ce sai ku yi ta bautar Ba'al, kamar yadda ya ce ku yi ta bautan APC, ku yi ta bautan PDP, ku yi ta bautan Dadadash. Kaga a abu kenan sassaƙaƙe ƙirƙirarre. Ko a ta da'una Buhari wa tazaruna ahsanal khaliqi, Buhari za ku dinga bauta ko bar ahsan har yanzu, har yanzu dai Buhari ba ta kare ba ko? Wani babban ba Allah yake cewa to yanzu dai ita Najeriya tukuba ce, an hura wuta, an kafa nama ɗanye, to yanzu gefe ɗayan ya gasu, Buhari ya gasa gefe ɗaya, yanzu kuma Bola zai juya ɗaya ɓangaren ya ƙarasa gasawa. Jama'a, Najeriya tukuba ce, an haɗa wuta, talaka su ne tsire, to an gasa ɗaya gefen, yanzu kuma Bola zai juya ɗaya ɓangaren sai ya ƙarasa gasawa. Kaga sai a shirya ko? Wannan magana waliyan Allah ne.
Kuma wannan babban waliyin Allah ban taɓa jin yayi magana ta faɗi ƙasa gaba. To wannan babban waliyin ya faɗi wannan magana. Sai dai kuma a nemi taimakon Allah. Ka gani, to Allah ta'ala ya taimake mu, ya bar mu da wilaya a da halin da ake jiki. Yace to ta da una ba'alan, kuna bautan ba'alu, kuma abin nan sanaman kanu ya abudunahu yusamma al-ba'alu. Yawwa, gunki ne da suke bauta ana kiransa da ba'al. Awal ba'alu fi lugha, ko kuma ba'al a lugatihi, a lugarsa, bi ma'ana ar-rabbu a lugashi Annabi Ilyas. A lugarsa ana ce ba'al ana nufin rabb, kamar bature ya ce God. An lura? To shine mu da Hausa ko mu ce Ubangiji ko? Yawwa, to shine. To saboda haka ba'alu a lugarsa tana nufin abin nan rabbu, Ubangiji a lugarsa Annabi Ilyas. Wata zaruna ay tatrukuna ibadata ahsanal khaliqina Allah, sai ku bar bautar ahsanal khaliqina, wanda shi fi cancanta a bauta sama da khaliqina ga dukkanin wani mahalicci. Ina ma wani mahalicci in ba khaliq wahidin ba? Ahsanal khaliqina, mafificin mahalitta, ina yake in suna jin magunki ya halicce su? To ga wanda yayi abin da aka yi gunki, wallahi kala hukuma mata amaluna, an gaya mana a baya. To sai ku bar ahsanal khaliqina Allah. In ba ku san waye ahsanal khaliqina ba, sai ya ce Allah ya zo a matsayin fa'ili. Tatrukuna Allah, sai ku bar Allah rabbakum, Ubangijinku, wa rabba abaikum, duk da fataha. An lura? Wasu kuma in suka kawo a wata ƙira'a a tafsiri sai ce wa tazaruna ahsanal khaliqina, sai ku bar mafificin mahalitta. To sai a kawo sunan Allahu rabbukum wa rabbu abaikum al-awwalina, sai zama Allahu ta zama mubtada, rabbu khabar mubtada. An lura? Wa rabbu abaikum khabar sani al-awwalina na farko. An lura? Ko kuma ta dawo a badal ihtimali, shine tazaruna ahsanal khaliqina. In za a yi badali kenan, ahsanal khaliqina huwa Allah, huwa rabb, ar-rabb huwa Allah, huwa ahsanal khaliqina, badal ihtimali kenan inji masu tafsiri. To shikenan, shine ce badal. Yau gashi shi ma ya kawo min ahsani rabbukum ɗin nan, rabbukum wa rabbu abaikum, shine badalin ahsan al-awwalina, iyayenku na farko tun daga Adamu kenan. Ka gani ko? To kaman nan muka yada zango ne a haba, Allahu akbar. To shikenan, yanzu za mu yada zango a nan gurin, sai Allah ya kai mu gobe. Allah ta'ala ya ƙara mana muwafaka, ya ƙara su sayin lafiya, alfarma annabi da iyalan gidansa tsarkaka, ya ban mu tare da su duniya da lahira. To ma salatu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa.